Barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku yi subscribing wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV ko kuma Hausa TV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos irin wannan. Sannan kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa bayan kun subscribing wannan channel ɗin. Gwamnatin Kano: 'Yan sanda sun garkame ofishin lauyan da ya tsayawa ɓangaren Shekarau a kotu. Jami'an ma'aikatar ƙasa da Safiyo game da 'yan sanda sun garkame ofishin Nuraini Jimoh SAN da ke lamba 16C kan titin Murtala Muhammad Way da ke cikin garin Kano. A jiya Talata ne dai lauyan ya tsaya wa ɓangaren Sanata Ibrahim Shekarau ya samu nasara akan tsagin Gwamna Ganduje a jam'iyyar APC a kotu, inda ta rushe shugabancin Abdullahi Abbas. Lauya ya tabbatarwa da jaridar Daily Nigerian cewa jami'an sun zo sun kulle shi a ofishinsa tare da ma'aikatansa a cikin ginin. Ya ce, "A halin yanzu da nake magana muna cikin ofishin an garkame mu kuma da sauran ma'aikatanmu, ba mu san ma yadda za mu bi mu fita daga cikin wannan ofis ɗin ba." To kuma dai menene, Allah ya yayyafa wa wannan bala'i wuta ruwa, Allah kuma ya sauƙaƙa wannan yanayi da ake ciki na ɗumamar yanayin siyasa. Kar ku manta, a ƙarshe dai ku danna subscribe ɗin wannan channel ɗin tamu kuma taɓa ƙararrawar sanarwa. Mun gode.